Dubban Falasɗinawa ne suka taru a harabar masallacin Al-Aqsa domin gudanar da ibada bayan da hukumomin Isra'ila suka ɗage haramci da suka ƙaƙabawa masallacin na tsawon kwana 40. Rahotanni sun ce masu ibadar sun fito ne daga sassa daban-daban na yankin, inda suka cika harabar masallacin domin yin sallah cikin kwanciyar hankali duk da tsaurara matakan tsaro da ake ci gaba da yi a yankin. A lokacin haramcin an hana mutane da dama shiga masallacin, lamarin da ya jawo suka daga al'ummar Palestine da kuma ƙasashen duniya. Masu lura da al'amura sun bayyana cewa wannan mataki na ɗage haramcin na iya zama wani yunƙuri na rage tashin hankali a yankin, duk da cewa har yanzu ana ci gaba da fuskantar ƙalubale dangane da tsaro da walwalar al'umma a yankin. Masallacin na ƙasa na ɗaya daga cikin wurare masu tsarki ga musulmi, kuma yana da matuƙar muhimmanci a addinin musulunci da kuma siyasa a yankin Gabas ta Tsakiya. Kano Live 24, Khalid Yusuf Idris.